هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu girma manya-manyan maluma da muka haɗu a wannan makarantar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, tare da mu akwai Vice Chancellor na wannan jami'an, Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi, da sauran manya-manyan maluma Ahlus Sunna da na yan Izala, sauran kowa da kowa, ina farawa da gaisuwan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka muna cike da murna da farin ciki da godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya mana wannan baiwa. Kaduna, bayan mun yi taro da ɗalibai masu tafiya karatu a jami'ar Nijar, sannan kuma akwai wannan taro mai albarka domin mu tunkari matsaloli da damuwa da ya addabi al'umma musulmi baki ɗaya, wanda yau an zauna an tattauna kuma mun soma. Ahlus Sunna idan mun haɗu, matsalolin mu ya mu ma iya warwarewa, amma akwai waɗansu matsaloli da ya haɗa Ahlus Sunna da wanda ba ba. Akwai buƙatar mu haɗu da kowa, muddin haɗuwar ba zai taɓa mana aƙidar ba. Kowa ya tsaya a irin fahimtarsa, amma akwai abin da ke tunkarar al'ummar musulmi wanda ya kamata su haɗu don su warware wa junansu, wanda in muka tsaya mu kaɗai, suka tsaya su kaɗai, ba za mu iya warware ba, amma in mun haɗu muna iya warware. Larura ce. Sai Allah ya mana gata, aka samu fuskoki daga ko'ina, manyan-manyan maluma waɗanda suke da alaƙa kai tsaye da wannan jami'a ta Sheikh Abubakar Mahmud, wanda suke da alaƙa kai tsaye da wannan ƙungiya ta jama'a da waya. Jami'a mai albarka. Shi yasa nake ba su haƙuri da ya kamata a ce Mahalarta wannan taro su iya sauraron ko da minti biyu ne na maluman nan, su yi mana sallama, mu ji daga gare su da fatan alkhairi, amma babu lokaci. Ina fata za mu sake sanya rana, mu aika da goron gayyata, mu zo mu zauna. Haɗuwar mu nan ba na a wannan cibiya namu, mu kuma ƙara duban me yake damun mu kafin mu haɗu da wani wasu mu. Saboda haka ina ba Rijiyar Zaki da Kano. Profesa Zubairu Madaki dama ya saba zuwa, amma da dai za a iya jinsa a yau. Dr. Abdulrahman Sani Yakubu, mukan ce da shi Izala gaba ɗaya, shi ma duk ana tare da shi. Dr. Salihu Barau shi ma daga Jalingo Taraba yana nan. Dr. Abdulrahman Abdullahi shi ma yana nan. Malam Nura As-Salafi Katsina yana nan. Malam Sani Abubakar Yar Aduwa yana nan. Malam Anas As-Salafi Kano yana nan. Dr. Kabir Adamu Lamido Gora daga Taraba shi ma yana nan. Akwai Malam Abba Dorayi shi ma yana nan. Saboda haka akwai Dr. Sadau Salihu, shi ma yana cikin wanda suka taho don halartar wannan taro mai albarka, da sauran waɗanda ban iya kira ba. In aka ce kowanne za a kira ya zo ya ce wani abu, lokacin da zai shewa ba. Amma muna fatan wayannan maluma da muka ambata, kowa da irin matsayinsa, muna ƙara girmama ku, muna ƙara muku fatan alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Da kawai ma nuna fuskokinku a irin wannan taro, Allah kaɗai ya san farin ciki da murna da jin daɗi da Ahlus Sunna wal Jama'a za su yi na wannan ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Wannan yana nuna haɗuwar Ahlus Sunna da murna mu da farin ciki. Yan uwan musulmai, an yi karatu masu yawa, an kuma ƙara jaddada mana imanin, an ƙara nuna mana matsayin manzon Allah, tsira da abincin Allah saboda gare shi. Komai rashin adalcinka, komai ƙiyayyarka, ka san waɗannan su ne masoya manzon Allah, tsira da amincin Allah saboda gare shi. Tun da aka zauna a nan, daga wanda ya fara har zuwa shugaban majalisar malamai na ƙarshe, me ake magana? Qala Allahu, qala Rasul. Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Haka ne ko ba haka ba? Mun yi musu adalci, abin da suke kai kenan. Amma kuma sai su riƙa tuhumar mu da kiyayya ga manzon Allah. Duk wanda ya tuhume mu, wallahi mu ne masu kare manzon Allah. Saboda haka ya ishi aya. Ina fata malaman sunna ku ci gaba da buɗe darussa daban-daban na ƙara karantar da mutane yadda ake soyayyar manzon Allah, tsira da abincin Allah tabbata gare shi, yadda ake ƙaunar manzon Allah, mutane su gane waye manzon Allah, su gane darajarsa, kuma a tsaya wurin kore duk wani ƙarya da wasu karamomi da waɗansu labari da aka bayar. Da tuhumce-tuhumce da aka yi a kansa, sun kira shi kuma an zauna da shi, duk da cewa ba su fitar da sakamakon me suka yi ba, amma duniya ai ta so mu shaida me aka yi, kuma kowa ya ga me aka yi. Tambaya ce da me haka wani lokaci dama na waje sukan yi hukunci akan abin da ke faruwa. To kwamitin shura kun yi abin da ya kamata, kuma mafi yawa yan wannan kwamiti ba Ahlus Sunna ba.
Shi ya sa ma saboda adalcin da suka yi da abin da aka fara sauraro, har wannan kuma sun kai musu hari da zage-zage, wanda rashin mutunci ne, rashin da'a. Ina fata kwamitin shura za su karasa aikinsu, su yi adalci, su ba da rahoto na gaskiya a bisa abin da suka gani. Wannan zama ya ƙara nuna Malam Abubakar masoyin manzon Allah. Da haƙoƙi ne na manzon Allah. Ahlus sunna masu ƙoƙarin tabbatar da ƙaunar manzon Allah. Duk inda ka ji ana rigima da su, an taɓa manzon Allah. Muna son manzon Allah fiye da yadda muke son rayuwar, fiye da yadda muke son iyayenmu, fiye da yadda muke son ƴaƴanmu. Mu ne muka karanta tarihin Zaidu bin Jahar, wanda aka kama shi a Makka, aka tsare shi, ya san za a kashe shi. Kafiran Makka sun fita don su kashe shi, suka ce, "Me kake gani? Ka san yau za ka bar duniya. Me kake gani da a ce yau Muhammadu ne a hannunmu, za mu kama shi, kai mu sake ka, mu halaka manzon Allah?" Ya ce, "Wallahi manzon Allah yana Madina, akan in ji labarin kaya ya soki manzon Allah ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammad." Ban taba gani ba lokacin da musulunta ba musulunta, ban taba ganin yadda ake soyayya yadda sahabban Muhammadu suke son Muhammadu ba, irin yadda na ga maganan da ya faɗa, manzon Allah na Makka, na Madina, akan kaya ya soke shi, wanda shi an kashe shi, ƙarshe sun kashe shi. Saboda haka Ahlus sunna duk inda suke, aqidar mu kenan kare martaban manzon Allah. Duk wanda ya mana sharri ya ce ba mu faru manzon Allah yayi, duk wanda ya bi asalin karatu zuwa gare shi. Kuma na ji daɗi, mun kuma ji daɗi da yadda da aka yi zama, dattawa suka ba da shawara cewa Malam Lawan, ka kiyaye kaza da kaza da kaza. Mu ma a matsayin ƙungiya ina ƙara jaddada irin maganar da waɗannan dattawan shura suka yi maka, ka ƙara lallasa muryarka, ka ƙara sassautawa, ka ƙara gyarawa wurin isar da saƙon Allah, saboda kada makiya su yi mana mummuna masa. Suna yayi taka tsantsan da me zai faɗa don ƙoƙarin a juya mana ma'anar abin da muke kai. A ina wanda ya kamanta manzon Allah da raƙumi, ina yake? Ina wanda ya kamanta manzon Allah da hankaka, ina yake? To, saƙon Ahlus sunna, majalisar shura, muna jira mu ji ya kan waya. Muna jira a kira su waɗanda suka kamanta manzon Allah da raƙumi, mu ji yadda Malam Abubakar ya ɗauko littafi tiryan tiryan ya kare kansa. Sai sun kare kansu. In ba su kare kansu ba, ya tabbata zalunci ake so a yi wa Ahlus. Babu shakka mun yaba wa majalisar, kuma idan ana haka kowa zai iya bakinsa, kowa zai iya bakinsa, zai san me zai faɗa kan manzo. Kawai an maida ɗaukar sunan annabi, in ba a ƙaunar ka kawai sai a ce bai son annabi. Saboda haka wajibin Ahlus sunna mu ƙara gyara. Wani labari da BBC ta taɓa ɗauka a Najeriya, kowa ya sani, ya ne tantance gwanin da ya fi gwaninta a wurin abin da ya faru. Wani ɗan acaɓa da ya hau mashin, a sai ɗan sanda ya tsaye shi, bai san ɗan sanda ba ne, sai ya goye shi, ya rage mishi hanya ba tare da ya ko kuma. Sai da aka zo police station, ki ta sauke na yana saukansa, sai cewa ana ta tambayar takardu, tun da na kai mutumin kirki ne, kai kaza, kai kaza, kana takardu? Sai ce bai da takardu. To tun da kafin ya hawa mishi wannan tambaya, lokacin da suka yi sai gidan yan sanda, sai ce to dakata. Yana dakatawa, sai ya ce to kashe mashin ka, na kama ka, ba ka da ina ko.
Amma yanzu ya yi ƙoƙari ya yi sharri ɗan sanda don a kama shi. Da ya tashi don kiran 'yan sanda su zo don a kama wani ɗan acaɓa, ɗan acaɓa da ya ga ba mafita sai ya daka ihu ya cafke shi. Yana ihu yana dukansa, ana me faru? Ce ya zagi annabi, ya zagi annabi. Kaga kenan yanzu shi ya samu kariya ta yadda ainihin wato zai samu tsira da kansa. A babu shakka duk inda ka shiga damuwa ko manzon Allah ya kai a baka ba da kariya, ka iya ɗaukar sunan ka samu kariya. An taɓa wani zanga-zanga a nan jihar Kaduna da waɗansu lokacin an ɓaci sunan manzon Allah, aka fito 'yan makaranta suna zanga-zanga, aka wuce wani gidan giya, sai ga wani bahaushe musulmi yana shan giya tare da wani inyamuri a wurin ya sha giya. Can sai ɗayan da ya bugu sai ya ce wa shi inyamuri, sai inyamuri to wai ni kan me yake faruwa ne? Sai shi musulmi ya ce ai an bata sunan manzon Allah da shi sa ake zanga-zanga, tare fa suke shan giya. Sai wannan inyamuri sai wani mummunan magana a kan manzon Allah. Dan giyan da ya ɗauki Gulder sai ya shanye, yana da shi na musulmai yake, duk inda musulmi yake babu abin da yake manzon Allah daraja a gurinsa, ballantana kuma a ce Ahlus sunna. Saboda Ahlus sunna
A tsaye muke mu rasa rayuwarmu.
Saboda ko kayi ƙarya ba ma mai sauraron ƙaryanka, an san mu ne masoya manzon Allah kira da min Allah saboda da shi. Ina fata duk hanyar da za mu bi mu ga cewa mun ja hankali don al'umma su ƙara fahimtar mu, su ƙara fahimtar wannan karantarwa mai domin Allah Maɗaukakin sarki yana son al'umma da suka tsaya suna bin littafinsa, suna bin manzansa, alkhairi Allah kaɗai ya san iyakar alkhairan da su. Daga ƙarshe, babu shakka ƙaunar manzon Allah ta rabi Allah saboda a gare shi shine abin da za mu tashi da shi, mu yi ta kira zuwa ga ƴan uwa. Son manzon Allah shine da'a gare shi, biyayya zuwa gare shi. Duk wani bala'in da kaga ya sauko ga al'umma, ba komai yasa wannan bala'in ya sauko ba sai sabawa ainihin manzon Allah.
استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله، ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم
Saboda haka Allah ya ce istajibu li rabbikum min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allah. Ku ansa wa kiran Allah tun kafin wata rana da masifa ko bala'i bai sauko ba. Sabon manzon Allah da masoya manzon Allah sun ansa, innama kana qaulal mu'minina idza du'u
ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
Na'am. Kaga mu'minai sun ansa kiran Allah, saboda haka shi suka ci nasara. Allah ya sa mu dace. Daga ƙarshe, wayannan yan tatsi ne, yan Kalakato, yan alqur'aniyun, abin tausayi ne. Wajibi ne a ci gaba da wa'azi ana jan hankalin al'umma kan wannan mummunar aƙidar su. Ɗaya daga cikinsu, saboda yadda za ku gane cewa sun kama hanyar taɓarɓarewa, sun kama hanyar kafircewa Allah. A Abuja wani ɗan tasiri cewa yanzu ma abin ya rikita su, tun da Alƙur'ani ya ce kowane annabi Allah yana aikawa ne kowane manzo da harshen al'ummarsa. Wa ma arsalna min nabi
وما أرسلنا من نبي وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم.
min rasulin Suka ce tun da Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qawmi, babu wani annabi da Allah zai aiko face da harshen al'ummarsa zai bayani. To mu yanzu mun gane ma tunda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi ba Bahaushe ba ne, to yanzu muna jiran Annabi Bahaushe. Kaga hanyar kafirci ya zo ko bai zo ba? To ƙarshen rikicewa ne. Dama ai shiri ne na Yahudawa, shiri ne na Nasara a mana illa. Don haka muna kira ga gwamnatoci, musamman gwamnan jihar Katsina, musamman gwamnan jihar Katsina, a ƙara sa ido kada wancan mai wancan da'awa ya yaudare ku da waɗansu makarantu. Ƙarya ce. Wajibi ne ku ɗauki mataki da sauran jihohi da suke ƙoƙarin yin tasiri a wurin. In ma za a zauna da su ne da maluma a ƙure ƙaryarsu, to a ƙure. Ba ku manta da me ya faru na Katsina a Kano, ba ku manta da abin da ya faru a Bulunkutu a Maiduguri ba, ba ku manta da abin da ya faru a Gombe ba, ba ku manta da abin da ya faru a Funtuwa ba da Yola. Ba mu fatan Allah ya maimaita. Su waye suka yi wancan aika aika? Su ne na Katsina, su ne suka canza zan suka dawo aika. Su sauran kuma hukuma su ɗauki matakin da ya dace a ɗauka. Ina addu'a Allah ya ƙara sanya wannan taro albarka, Allah ya ƙara haɗa kan Ahlus Sunna wal Jama'a akan Alƙur'ani da sunna. Ina fata al'ummar mu za su ƙara tsayawa da ci gaba da ba da goyon baya ga wannan tafiya mai albarka. In Allah da nan gaba kaɗan za mu sanar da ku sabuwar taro don irin wannan karantarwa da zai haɗa wannan fuskoki masu albarka. Allah ya kai mu lokacin, Allah shi mu da jagora, Allah ya saka wa kowa da alkhairi ba alkhairi ne sauko, Allah ya karɓa mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.